'Yan fim ɗin Hausa mafi yawansu suna da bakin iyaye, in ji wannan matar. Ba ni ne na faɗa ba, Allah ne ya kama ta ta fito tana tona asirin kansu da kansu. Wallahi inda ni ne na zo na ce matan nan da sauransu da suke rashin mutunci, suna saɓan Allah, akwai bakin iyaye a tare da su mafi yawa, ya tuni kaji mutane suna zagi na, suna tsinanne ne. Amma alhamdulillah, dama mun roki Allah ya haɗa su faɗa tsakanin su. To gashi Allah yana matsa su da bakin su. Wai har Hadiza Gabon wai tana zama kanta, ta ce har da ke, har da ke, eh ƙwarai, har da ke. Ku saurara ku ga bidiyon.
A cikinmu masu bakin iyaye sun fi wanda mu iyayenmu suka yadda fa mu yi fim yawa. Shine ake samun matsala.
A cikin su akwai wanda suke da bakin
Mu 'yan fim dukan mu harke. A cikinmu akwai masu bakin iyaye. Kin san wasu iyayensu ba su yadda su zo su yi ba, suka zo. In za a haɗa kai a haɗa, duk wanda bai haɗa ba, talaka shi zai ci uban babansa. Wallahi babu abin da ya
Hajiya Maryam, masu batun cewa kin yaɗa hazo a social media, masu fahimta suna yaba miki, suna jinjina miki. Wasu ɓangaren kuma suna ganin kamar abubuwan da kika yi ko maganganun da kika faɗa na usulinki kamar kuskure ne. Shin har yanzu kina nan a bakaki ta cewa maganganun da kika yi ba kuskure kika yi ba?
Wallahi har yanzu ina kan bakana a na magana da na yi, ni ban yi kuskure ba, saboda akwai wanda idan za a bashi kyautan gida da mota da miliyan 10 maka sati sau 10, wallahi ba zai fito ya ce waye shi ba, saboda yana jin tsoro. Ni kwa na ce daga nan Kano har Adamawa har Maiduguri, inda nake takama da shi, a tafi, yan uwana ne. Sannan ni ba na so in nuna wata ce ni. Na rantse da girman Allah, a Legas ina da yan uwa yan canji sun fi mutum 20. Sannan mutanen da suke gidan kakana, kakana yake taimakon su, suna da yawa. Ni fa daga babban family na fito, ba daga matsiyacin family ba. Duk wanda ya fito daga babban family zai samu tarbiyyar. Karka dinga sa'insa da mutane. Tunda nake duniya ban taba social media ba. So ɗaya na taba social media akan Aisha Humaira. Aisha Humaira 'yata ce, Aisha Humaira Rarara. Sharra aka mata, shi yasa na fito na yi magana. Amma insha Allahu daga yau na fara social media, daga yau har ranar tashin alkiyoma. Sai na ko da yake ma idan na ce zan karɓar wa kaina yanci, ba zan gode Allah ba da yancin nan da Allah ya karɓo mun. Daman ba zan iya karɓo wa kaina ba, Allah ne zai karɓo mun. Har yanzu akan bakana nake.
To ina ga ita wadda take ganin kamar ta fidda zancen ne don ta ɓata miki suna, me matsayinta yanzu a wajenki?
Matsayinta a guna ta shiga nadama, kuma na san tun da uwarta ta haife ta a duniya ba ta taba shiga rikicewar rayuwa ba sai yanzu. Kuma daga nan har yau mata kulu a rikicewar rayuwar take. Shi yasa nake faɗa, ka raba kai da kake tsinanne da wanda kuma uwar shi ta mai addu'a.
Wasu suna cewa
Mun miki 10 ta arziki, mun miki 100 ta arziki, mun miki miliyan na arziki. Kin manta daman Allah ya ce ka ji tsoron wanda ka taimakawa. To kin yi iya naki, baki san taimako na kika yi na zama wata ba. Kuma daga nan idan akan jaki za a je Adama, da zan tunkari gidan kakana wallahi, in nuna na uwata, in nuna na ubana. Kuma da uwata ta mutu na gayyato yan fim waɗanda suke so na, duka sun zo. Waɗanda Allah bai ba su ikon zuwa ba sun yi min addu'a, sun min gaisuwa. Amma ke da kuɗi aka haɗa ko, wallahi na san ba za ki tunkari garin mu ki ce wace ce da ke ba. Kin san ni, na san ki, kin san kuma ke kika faɗa. Ina jira ki ce tak in miki abin da billahi lazi a alade za ki koma gida wallahi.
To ai a yadda labarin yake zuwa mana ma, ita asalinta zuwa suka yi a gidan yan uwanki ko gidanku cin arziki har suka zama abin da suka zama yanzu.
Na faɗa, na ƙara faɗa, kuma idan ana ganin ƙarya ne za ku ga 'yan uwan nawa daga can garin sun yi magana, saboda abin zai taɓa su ya ɓata musu rai. Saboda wallahi a wannan dangin namu ina da albarka, ina ba kowa girmansa daidai girma. Kuma ka yadda kika fito neman kuɗi kike jira ki yi kuɗi by force, ke kin san muna da shi tunda aka je ana yi wa matar kawuna bauta. Mu ko kuɗin gadar shi muka yi, ba kuma ƙarfin mu ba ne ya bamu, Allah ne ya ba iyayenmu. Ni yanzu kin ga duk abin da ubana ya tara, wallahi ba ruwana da shi, nawa nake nema. Kuma Allah Ubangiji, duk wanda Allah ya bashi ikon zai taimaka min, Allah ya bashi. Me kika tara? Nawa ne da ke? Gashi an sa ki a gaba. Ni na miki kara na ce yar uwata ce ke, amma idan kin isa ki fito ki yi magana, sai in warware miki zare da abawa, ki san wace ce ni. Kuma wallahi wannan jijjiga kan da kika ga ina yi kamar bera a buta, jira nake ki ce tak. Har abin da aka ɓoye sai na faɗa. Kin san kuma ko a can na miki, mijina ya miki, yan uwana sun miki, uwata mata miki. Ki fito ki ce tak.
Ki ga yadda magoya baya za su zo. Daman ke kina da bakin jini, daidai da gaiwa ya fi ki farin jini. A wannan duniyar da muke ta wannan fim ɗin, ki fito ki ce tak ina jiran ki. Aikin sanni ce yar uwarki, ke ma yar uwata ce, amma auratayya ne ya hada kuma ya raba. Ki fito, ina jiran ki ki magana.
Kai tsaye dai tsintacciyar mage ce kenan.
Wacce ba ta mage. Ni kakana AA Duku, sannan Alhaji Musa Duku, sannan dan uwana yayi yana tare yawa, babu wanda bai san shi ba. Sannan Ahmed Ali Gulak da yake ba Good Luck shawara, dan uwana ne. Sannan dan yan uwan uwata sun yi gwamna. Ni ce kawai na shigo duniyar fim, kuma wallahi ni ma da sa'a na fito. Wallahi wallahi sai kin ganni ina takara. Na gode wa Allah. Kan wani ya ce zai yi kuɗi a garin, kin sani kakana ne. Bari in ga miki, hawan Mambila aka yi, kowa ya kasa, da yake shi ma da addu'ar iyaye yayi, kuma har yanzu da akwai dukiyar. Kin sani duk wanda kika gani iri irin mu ne, mun kashe dan kwali. Wallahi mazan mu sun kashe hula, matan mu mun kashe dan kwali, mun kafa mun tsare, babu matsiyaci a cikin mu, kaɗan ne. Kuma talakan cikin mu ma muna agaza musu saboda mu samu rufin asiri. Ina jira ki yi magana. Kin san magana ne ƙwaya uku zan yi, idan ba sai kin sha guba kin mutu ba, Allah ya tsine mun. To da ki mutu a kai ki bola, gwara ma ki kira ni mu yi magana. In kuma ba za ki iya magana ba, na gaya miki, Murja Ibrahim Kunya, Hassan Makeup, G Al'amin, G Fresh, Sadiya Haruna, sannan kuma Rashida Mai Sa'a tana ji na unguwanmu ɗaya. Waɗannan su ne maganin ki a duniya, su zan kira. Bayan sun gama nasu, su biyar ɗin, idan suka gama nasu, ƙwaya ɗaya zan yi tawa, ki tarwatse ki ci gaba.
Sharuwa, sharuwa, sharuwa.
Wallahi kin burge ni, kin burge ni. Ban ce ke ma ta gari bane, saboda akwai yara da suka zo suna faɗa, ba ma iya su, mutane da yawa suna faɗa. Duk wacce ka gani a Kannywood fa, to an yi lalata da ita, ko tsohuwa ko yarinya. Shi ma ba ni na faɗa ba. Yawwa, inda ni na faɗa sai ku ce ai kaza kaza. Yara ne da suka je a sa su a fim ɗin, aka farmake su, suka dinga guje-guje suna ɓoyewa saboda kar a zo a yi fasikanci da su, su rasa budurcinsu. Zanda keken mutum ƙatoto da 'ya'yan shi da komai zai zo ya nemi ƙaramar yarinya ya ɓata mata rayuwa da sunan zai sata a fim. Da ni ne na faɗa, shi ma za ku ce ƙarya ne. Yaran da suka je aka yi huɗɗan da su, suka gani, aka neme su, suka ƙi amincewa, suka ɓoye, suka gudu, sakamakon kuma aka ci da safi, su suka faɗa. Ku saurara ku ji.
Ke wallahi wallahi ba zan cire miki ba. Duk mace, duk matan industry ba wacce ba a neme ta ba, kuma ƙarya ne. Kowace dama ai da niyyar kasuwancin za ta je, kuma daga baya abin ya sauya.
Allah, ba tsohuwa ba, ba yarinya ba. Mu ma nan abin da yasa aka ki samu a fina-finan. Fi da Aka yi muka ki ba?
Muka ƙi ɗaukakar.
Ba neman ma aka yi muka ki ba?
Ni haƙuya da dinga a cikin sif a ƙarƙashin gado.
Ba neman ma aka yi nan da
A fim, wallahi a fim.
Wallahi jama'a, wallahi harkar fim harkar banza ne. Wallahi babu yadda za a yi yarinya mace balagaggiya da shekarunta 28, 30, 40 ko 50, wallahi su zo suna cuɗanya da maza, suna yawo kai. Wallahi a kunya irin ta ya mace, na rantse da Allah ba za ta iya fitowa bainan nasu ma ko ƙofar gida a ce babu mayafi a jikinta ba. Amma ka ga mace zanda kekiya balagaggiya tana tiƙa rawa a gurin mutane, kuma wai a ce yar iska ce, ko kuma su zo su ce ƙarya ne. Ai wallahi kan matan fim ɗin nan yawancin ku ga nan ta faɗa, wallahi wallahi akwai alamun bakin iyaye akan ku. Don wallahi duk wacce take ba ta da kai, har ita kanta mai maganan akwai alamun bakin iyaye a kanta. Ita ma ta faɗa gaskiya, ita bata cire kanta ba, ta ce su duka, ta ce su duka mafi yawansu. Kuma haka ne. Yanzu ka ga cewa hakan na nufin cewa duk yaran nan da kake gani suna yawo tsirara tsirara, hotel hotel, location location, duk tsinannu ne, iyayen sun tsine musu. Babu uba na gari da zai so ya ga shi a halin da yan fim suke ciki. Wallahi wallahi muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masana'anta. Sun ɓata mutane tarbiyya, sun haddasa silan zinace zinace, sun haddasa silan lalacewa maza da mata 'yan mutane. Yarinya ta ɗauko jiki tun daga wani gari ta zo tana neman a sa ta a fim, a ɗauke ta a kai ta hotel, a rarake ta, a ɓata mata rayuwa, sannan ƙarshen ta ba sa ta fim ba, ko an shi mata kuɗi a haɗa sa ta fim. Iya wanda fa ya fito a media ne, akwai wanda an musu ma ba su da bakin da za su fito su faɗa a media, wasu kuma sun bar ma Allah don su rufa kansu asiri. Wannan harka Allah ya tsine mata albarka. Ba ma goyon bayan harkokin fina-finai da waƙe-waƙe da gidajen gala, wallahi ba ma goyon baya. Allah wadai tur da wannan harka. Kuma wannan mata ta fito magana, ita ma Allah ya saka mata da alheri, Allah ya shirye ta.
Kaga yanzu maybe da akwai wanda suke ta kaza da yansu, wani musulmin ya ga wata yana so ya aure ta, to a irin wannan tambayar da aka ritsa ni aka min a bainan nasi, zaka ga wasu iyayensu za su hau fitina su ce ba za su yi ba.
Na'am.
Addini na Allah ne ba na mutum ba, to a bar Allah da jama'arsa da addininsa.
Maryam, idan na fuskanci ta Hadiza Gabon ita tana aikin jarida ne, kuma kin ga asali ne kamar da kace ba kya ɓoye asalinki, ba kya gudun asalinki. Ina shi da kyakkyawan niyya. Su kuma mutane suka juya abin ya zama uwa mummunan niyya ko?
Hadiza Gabon ai bata yi aikin jarida ba, kuma bata yi makarantar karatun jarida ba. Duk waye wannan da Hadiza Gabon da ta yi, duk abin da take takama a fim ne, kamar yadda muke takama mu zama wasu. Ai a fim ta zama wata, a fim kuma ta samu wannan hurumin take wannan abun. Basira Allah ne ya bata na yadda za ta yi tambayoyinta, kuma Allah ya yi da abincinta a ciki bayan ta bar fim, ko tana yin fim din yanzu ban sani ba, amma duk a fim ta yi wannan wayewar take yin abin da take so. Duk harkar fim ce, tunda ba dan fim din ta fito da ita duniya ta santa ba, ba za ta zo ta kafa kujera ta ce za ta yi ba.
Amma kuma Maryam bata aikin jarida kuma ba a garsin din abin nata, kuma ana ganin kuma abin in ta yi shi abin yana kuma burge yan jaridun, me zaki iya cewa?
Akwai abin da yasa yake burge yan jaridun, su kansu kasuwan kansu suke nema. Kwanan nan yan jarida ta yi hira da ni, zaka ga an ɗaura jarida kuma sun yi cinikin jarida, saboda duk magana na lafazi mai daɗi na faɗa. Wanda ma ita abin da ya burge ta da ta ce min ya na ɗau harkar fim, na ce yadda Tinubu ya ɗau mulkinsa haka na ɗau harkar fim.
Wato in na kula da ke misali kenan, ke kin fi jin haushin Hadiza kenan akan su masu zuzuta abin kenan?
Wallahi na rantse ma da girman Kur'ani ba na jin haushin Hadiza. Ba na jin haushin wanda suke zagi na. Iyayya za ta iya sa mutum ya zage ni, kuma ita ma Hadizan da ake zaginta ba na so a zage ta. Kila ɗaukaka ta ce ta taho ta haka, ko ita wani ƙarin ɗaukakan ya zo mata, ai ita akan ƙadaminta ake. Akwai ranar da aka ce ta yi ba za ta yi ba, in mutuwa ba ta hana ta yi ba, akwai wanda zai datse ta ta yi, in dai abin zai zama fitina.
Mene abin fitina a cikin wannan abu, saboda an tambaye ki ko kin faɗa, mene abin fitina yake a wurin?
A'a, ba abin fitina ba ne. Ai ba zan fasa faɗa ba, asali na aka tambaye ni na faɗa, kuma jin daɗi na Ubangiji ne ya halicce ni, kuma da ana tunanin ina hanya mara kyau, to yanzu ni farin ciki na Allah ya kawo ni hanya mai kyau, babu wanda ya isa ya hana ni addinin, zan ci gaba haka har in mutu, shine farin ciki na, babu haushi wallahi a tambayar abin da ta mun.
To misali
Kuma ni ma ba da gara na faɗa ba.
Ita Hadizan ta sani asalin naki ko kuma dai akwai wanda ya gaya mata ne?
Akwai wanda ya gaya mata.
Na'am.
Akwai wacce kai ta gaya mata, in na ce akwai wanda ya gaya mata ina nufin namiji kenan. Akwai wacce ta gaya mata. Saboda ita Hadizan ko a gabanta ne zan faɗa. In dai kaga ta kira ka hira, an kai mata labarin ka ne. Ba dan haka ba da hirar nan bai zo guna ba, tunda yan industry mun fi dubu nawa. To na ga mutane kaɗan ne aka yi hira da su, kaga labarin su ne ya kai aka yi da su, tunda ba da kowa ake yi ba.
Wace ta gaya mata?
Eh?
Wace ta gaya mata?
Wacce ta gaya mata na yi magana na ɗaura a social media ta santa, kuma idan aka kira ni gaban manyan mutane wanda za su tsaya suna tsoron Allah a yi magana zan yi, kuma ko manyan industry ne suka kira ni zan yi, saboda abin zai iya zama fitina. Ita wacce ta kai wa Hadiza labarin nan a gidanmu ta zauna. Ni ba yar uwata ba ce, ni nake kara nake cewa yar uwata ce. To an ce ka ji tsoron wanda ka taimakawa. Sannan ita da ta je ta fata kai labarin nan, ita ma uwarta musulunta ta yi.
A'a, kenan an yi wani kenan, inda haka ne.
A'a, to ai dukan mu gabaki ɗaya duka kenan a ran ɗaya muke ko? Uwarta ta musulunta, ni na musulunta. To mutane ne ba su san halacci ba. To ita abin da ya sa ta kai labarin nan, ɗaukaka ce ta zo min. Duniya ta fara sani na, ni kuma na san in Allah da in dai an yi duniya dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wallahi sai na tsina na wani abu a Kannywood. So nake Allah ya bani abin da zan dinga taimakon bayinsa. Marainiya ce ni, ban ni da uwa, ban ni da uba, amma a tsaye nake. Amma idan kaga mutanen da suke karkashi na zaka yi mamaki, kuma idan kaga waɗanda nake taimako zaka yi mamaki. Ni ko kwaran saurayi ban ni da shi a duniya wanda zai bani kuɗi, da sana'ata nake duk abin da zan yi.
Hajiya Maryam, idan na fuskance ki, ai shi fim ba zai iya kore ki dan kina wani yare ko kabila ba, domin Kannywood ta kowa da kowa.
A'a, zan musu alfarma, babu wanda zan zaga a duniyar fim.
Kin gane, shi fim ba musulmi bane, sai da ce mutanen fim din su ne musulmai. Kin gane? Shi fim
Ai baka ji ba na ce fim ba shi da addini, duniya ce dukanmu muka fito muke nema. Wani zai nema ta hanya mai kyau, wani zai nema ta hanya mara kyau. Shine.
To kyau ta hanya ke zo cikin fim din domin sa. Hanya mai kyau ko kuma da kike zo cikin ta misali kenan. Kin zo neman fim din ta hanya mai kyau.
Wallahi Da zuciya ɗaya na zo harkar fim da zuciya mai kyau. Kaga Ateta jini na.